Littafin Big Uncle kashi na 12. Hannun shi kuma na ƙasanta. Hakan ita ma ta zura hannunta cikin wando ta kamo fen ɗin shi domin gaba ɗaya dama hannu take tun jiya da jiya ya ɗan yamutsa ta. Ai ko abin nema ya samu. Hakan suka zage suna romantic ɗin junansu. Daga ƙarshe dai suka yi fatali da komai na jikinsu suka fara sex suna sambatu cikin jin daɗin juna. Da ganin wannan abin kasan sun saba ba wai yau ne na farko ba. Sun ɓata tsawon lokaci suna abu ɗaya kafin suka samu gamsuwa suka ƙanƙame juna cike da jin daɗi kafin suka miƙe zuwa toilet tamkar wasu mata da miji. Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Wanka suka yi tare da nishaɗi da jin daɗi sai da suka gama komai ya shirya zai tafi kafin ya ce, kina ji yanzu zan yi wa Big Boss bayanin abin da ya kasance, dole ki bi shi Ingila amma za mu shirya yadda tafiyar za ta kasance kuma ki sani dole idan kika je ki nutsu ki yi mana aikinmu cikin taka tsantsan domin wallahi ko sumar kansa ba za ki iya taɓawa a ƙasar waje ba. Irin wannan aikin kawai na zagon ƙasa za mu yi masa. Za mu shirya komai yadda za a yi ki bi shi, ke kuwa ki yi komai a cikin jarumta kin ji ko? Kafin mu gano wace ce matar da ya tafi da ita ɗin. Kin ji ko? Shikenan ba damuwa zan yi yadda ka ce sai na ji ka. Good girl ya faɗa yana manna mata kiss a kan lip ɗinta kafin ya yi sauri ya ƙara jawo ta ya rungume ta ya sa hannun shi a cikin riganta ya ɗan shafa mata dukiyar fulaninta wanda gaba ɗaya sai da ta ji tamkar tana duniya ne ko kuwa a'a tana barzahu ne saboda yadda yake matsa mata kan tsinin nononta. Ya ce shikenan zan tafi. Ta ce ba damuwa Allah ya tsare. Zama Salma ta yi tana jin daɗin mu'amala da wannan guy ɗin sosai domin ya iya sarrafa mace yadda take so. Murmushi ta yi a fili kafin ta ɗaure fuska tana hasaso ya za ta ji kenan idan aka ce yau Jay ne zai sex ɗinta. Ai abin zai ba da citta ba kaɗan ba. Wani irin bugawa ƙirjinta ya yi da ta tuna cewar ya nuna mata wata mace a matsayin matarsa. To wace ce wannan? Ta yi wa kanta wannan tambayar wanda bata da amsar ta. Haka ta kwana ranar sukuku sai famar tunani take yi akan yadda za ta ɓullo wa abin amma ta kasa samun mafita da ya kamata. Washe gari misalin ƙarfe 11:30 AM Anty Mimi ta zo gidan. Cikin sakin fuska Salma ta tarbe ta bayan ta kawo mata kayan motsa baki. Ta zauna suna ƙara gaisawa. Sannu da zuwa anty kin zo lafiya? Lafiya ƙalau Salma. Ya baƙunta? Alhamdulillah anty masha Allah. Mamma ta ce a baki gaisuwa. Ina godiya sosai anty insha Allah zan zo na gaida ta. To shikenan ba damuwa sai kin zo. Ina mai ƙani? Hala ko bacci yake yi? A'a anty ai baya ƙasar. Ta faɗa cikin fuskar tausayi. Ban gane baya ƙasar ba. Yana wata ƙasar to? Yana Ingila anty. Ta faɗa cikin muryan kuka. Ingila dai? Yaushe ya tafi? Ke kuma zaman me kike yi a nan? Me yasa baki bi shi ba? Ai Salma na jin tambayar da Anty Mimi ke mata kawai sai ta fashe da wani kuka tana faɗar ta ya zan bi shi anty mutumin da ko da idon shi ban taɓa gani ba tun da aka kawo ni gidan nan. Ko tafiyar tashi ma ai a media na gani. Ta ƙara zancen tana ƙara rushewa da sabon kuka. A zabure Anty Mimi ta miƙe tsaye tana faɗar tabɗijan mu Jabir zai wulaƙanta har haka? Ai kuwa da ni yake zancen. Wayar da ta ɗauko tare da kiran numban shi ta Ingila. Cikin sa'a ko ta shiga sai dai a lokacin yana zaune tare da Ikilas yana fama da rigimarta. Fita zai yi domin suna da wasa amma ya kasa saboda kukan da take yi mishi. Tun da ya yi sex ɗinta hankalinta yake a tashe. Gani take yi duk ya lalata mata rayuwa ne a gurin nata. Wurin nata ciwo yake mata sosai sai da ya kai ta asibiti aka mata magani shine yanzu fa zai fita. Shine take masa wannan kukan iskancin nata. Wata tana jin tsoro ita kaɗai a gida. Yana ganin wayar na ƙara amma ya ƙi ɗagawa gudun kar ta faɗi abin da Anty Mimi za ta ji.
Tunda bata san da auren ba. Janyo ta ya yi jikin shi, ya haɗe fuskar su wuri ɗaya. Kana ya ce, "Kin san Allah, idan baki nutsu ba wallahi yanzu zan fara miki abin da ya fi na jiya. Ba dai faɗa kike yi Uncle J daɗi ba, to yanzu za ki ji wani daɗin da baki taɓa jin shi ba." Yana maganar yana ƙoƙarin haɗe bakinsu wuri ɗaya. Cikin sauri ta ɓoye fuskarta a jikin shi tana jan numfashi, domin wani irin bacci take ji sabida maganin baccin da ya bata. Amma ta ƙi bari ta yi baccin sabida rigimarta. A hankali take sauke ajiyar zuciya, shi kuwa yana shafa bayanta. Cikin lokaci ƙalilan bacci ya yi awon gaba da ita. Gyara mata kwanciya ya yi, kana ya fita tare da sakawa ƙofar security kafin ya dawo falo ya zauna. Kana ya kira layin Anty Mimi, wanda izuwa yanzu ta cika ta yi fam. "Hello my aunty." Ba wani aunty nan, Jabir. My aunty, a ina ka san girman aunty, eh? Ta ya za ka maida mu ƙananan mutane, mutanen banza a idon duniya, Jabir? Matarka yanzu matarka ce tun ranar da aka kawo ta, amma a ce ko kallonta da ido baka taɓa yi ba, wannan wani irin abu ne, Jabir? Eh, kana da hankali kuwa? Wannan ai iskancin banza ne, iskancin wofi. Me kake so duniya ta ɗauke mu ne, Jabir? Ɗan waro lulu ear ɗinsa ya yi kafin jin abin da Anty Mimi ke faɗa, kafin ya ɗan tauna lips ɗin shi na ƙasa a hankali ya ce, "Ita ce ta ce miki haka? Ban taɓa sa ta a idona ba, Anty Mimi." Ban shina ba, Jabir. Ta faɗa a haukace. Ka taɓa sa ta idon naka ne tukunna? Ni kan tsaya mana, hakkinta da ke kanka kan ka sauke ne? Ka gaya min sau nawa ka kwanta da ita zuwa yanzu? Ka ba ta hakkinta ya kai sau nawa? Ko cewa aka yi an kawo 'yar mutane domin ka sa ta a gaba ne kana kallon ta, Jabir? Wallahi ka fita a idona na rufe. Ina gaya ma. Oh shit, wallahi Anty Mimi kin cika hayaniya, wato idan ma na kwanta da ita sai na gaya miki ko? To ni fa ban san ya zan yi da mace ba. Haba, ita ba ta da abin yi ne kawai sai kawai a kwanta da ita shine ya kawo ta? To ta koma inda ta fito kawai. Ya faɗa cikin gatse. Oh Allah, zan ga idan da gaske kake yi. Anty Mimi ki fahimta, ni fa wallahi gaba ɗaya abun nawa ma fa ina ga ni baya aiki. Shi kenan, zan ga idan da gaske kake yi, Jabir. Baya aiki shi buran naka. Baya aiki, baya aiki kace ba? To shi kenan. Wannan iskancin naka bai kai nawa ba. Zan gwada maka yadda ake iskanci. Dan gaya maka cewa na fi ka iya iskanci. Ka ji ko? Zan yi maganinka wallahi. To da kai da ƙatuwar buran naka zan ci ƙaniyanka billahillazi. Ka saurare ni ka ji. Bai jira Anty Mimi ba, ya yi ƙit ya kashe wayan abunsa. Anty Mimi, shi fa wannan buran nawa mutum ɗaya ne kawai ke cin ta ya ji daɗin ta daɗi wash Allah ah har kin sa ta fara harbawa wallahi. Daga haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ko Jabir da ka shina. Tana gama faɗar hakan ta yanke wayar. Kana ta dubi Salma da ta maida su TV ta ce, "Kina da password?" "Eh aunty." "Good, ki shirya zan saka a nema miki visa ki bi shi. Bara na yi waya da wanda zai yi maganin shi a can ɗin." Tana gama faɗar hakan ta ɗauki jakarta tare da ficewa daga gidan. Tana shiga mota ta shiga kiran layin Fadil Sidi Giɗaɗo FG, ko ku ce Fadil, haka abokin shi suke kiransa. Babban aminin J ɗin ne da ke can tare da shi. FG maganin kiran Anty Mimi. Yana ganin kiran Anty Mimi ya ɗaga yana faɗar, "Da girman kujeranki Big Aunty, barka da wannan lokaci." "Yauwa barka Fadil, ka san me yasa na kira ka?" "A'a Anty Mimi, me ya faru ne?" Ɗan gidanka ne ya yi halin shi, ya zo ya bar matarsa a gida. Ka dai san yadda aka yi auren nan ko?" "Eh na shina Anty Mimi." "Good, to ya gudu ya bar ta. Ƙarshe ma yana gaya min wai shi Bai san ya zai yi da mace ba. Please, zan saka ta biyo shi, don Allah ka zo ka ɗauke ta a airport ka kai ta gidan shi. Idan ya isa ya tsere ta a wajen ba shikenan ba. Tana gama faɗar hakan ta yanke wayar. Wata irin dariya FG ya sake yana faɗar, ɗan iska, wai me Jay ya ɗauki mata ne? Yanzu yadda yake wulaƙanta baby a nan matar auren shi ma haka zai yi mata kenan? Amma wace ce aka ce ya zo da ita a matsayin matarsa? Kai bara dai na je gidan nashi na gani, ya faɗa yana shigewa bedroom ɗinsa. Wannan kenan. Ikhlas ko da ta tashi daga bacci Jay baya gidan, haka ta miƙe jiki a sanyaye ta je ta yi wanka ta dawo domin tana jin ƙarfin jikinta, sai dai wata irin juyawa cikin take yi domin tun da suka zo ta ƙi yadda ta ci komai saboda baƙin cikin abin da uncle ɗinta ya yi mata. Ba ta saka komai ba baccin tawul ɗin da ke jikinta, haka ta shiga neman abin da za ta ci amma ba ta samu ba. Gaya ya rufe ƙofar ba yadda za a yi ta buɗe. Cikin takaici ta nufi jakar da Anty Maryam ta bata, ta buɗe ta ɗauko wata gumba mai kamar cakulet ta fara ci kamar mahaukaciya sabida yunwar da take ji. Ta ci sosai kafin ta hango wata madara a kan miro. Cikin sauri ta je ta ɗauko ta buɗe robar madaran ta ɗibi gumbar ta zuba a ciki, kana ta ɗauki ruwan roba ɗaya ta buɗe ta zuba a ciki sosai ta yi mata kyau kamar kindirmo. Ai kuwa ta ɗora a baki gaba ɗaya ta shanye shi tas ta haɗa ta lashe kofi kafin ta yi hamdala ta je toilet ta yi wanka ta dawo. Sai dai me, tana fitowa ko zama ba ta yi ba. Ta ji kamar mai jin bacci, duk da kuwa daga baccin ta tashi. Miƙa ta fara yi a bakin bed ɗin ta zauna tana sauraren yanayin jikinta da take ji tamkar ba ta taɓa yin bacci ba. Ɗan turo baki ta yi gaba cikin rashin fahimta ta ce, "Ni wallahi komawa gida zan ma yi tunda ba da ni ya zo ba, kawai zan koma abina. Ni ban ma san hakan yake ba, dama wannan shiru-shirun nashi da iskancin da yake ƙullawa kenan. Wallahi Allah sai na gaya ma Anty Mimi yadda ya min haka kawai kawai sai ya ta sha min nono na," ta faɗa cikin turo baki tare da zame tawul ɗin jikinta tana kallon lips ɗinta yadda suka yi tsini kuma suka yi jajir da su. Hannu ta ɗora a kan domin ta sosa suna mata ƙaiƙayi. Ai kuwa ta ji wani irin abu ya daki ƙwanyarta wanda ya sa jikinta ɗaukar rawa. Cikin sauri ta janye hannunta tana zare ido kamar mara gaskiya. Wani irin zut ta ji a cikin nonon tamkar lokacin da uncle ɗinta na sha mata. Ai kuwa ta kwaɓe fuska tare da sakin kuka ta ce, "Wayyo Uncle Jay, ka kashe ni, ko baka nan bakinka akan nonona yake, wayyo wayyo mamma zo ki ga wannan big uncle ɗin abin da ya min." Ta ƙarasa zancen tana ƙara ɗagowa da nonon tana kallon cikin rashin sanin abin yi. Murmushin gefen baki ya yi jin abin da take faɗa domin tun da ta zauna a bakin bed ɗin ya shigo ɗakin, sai dai bata ji shigowansa ba kasancewar ƙofar bata ƙara kuma bata cikin nutsuwarta. Shafa lallausar sumar kansa ya yi yana ɗaga gira ɗaya kafin ya shiga takowa zuwa inda take zaune tana kallon nonon tana kuka. Hannunta ya janye daga kan nonon. Haka ya sa ta ɗago a razane tana kallon shi. Bai ce mata komai ba ya ɗaura lallausan lips ɗin shi a kan dimple ɗin yana sakar mata kiss a kansu. Haka ya sa ta ja numfashi tana ƙoƙarin miƙewa ta ji ya haɗe tongue ɗin shi a kai yana mamaye nipple ɗin yana zazzagayawa da tongue ɗin shi cikin wani irin salo. "Wash ah wayyo Uncle Jay daɗi fa," ta faɗa a rarrabe tana dafe kanta da shi a kan nonon. Hakan ya sa ya fara tsotsar su kamar wani jinjiri yana sha yana jan numfashi sosai. Ikhlas ta gigice da wannan salon tsotson da yake yi mata. Gaba ɗaya ta fice daga hayyacinta, dama ga ta a hannu. Kwantar da ita yayi ya bi ta ya ɗale kanta yana shan nonon. Hannun shi ɗaya na kan ɗayan nonon da kuma ya yi ƙasa da shi Yana shafa cibiyarta zuwa cinyoyinta. Oh Uncle J, ah wayyo daɗi nonona. Oh Uncle J so sweet, wash Allah ah, ta faɗa tana ƙanƙamewa jin yadda yake shafa tsakiyar. Gaskiya duk da azabtuwar da take yi, amma tasirin maganin ya sa yanzu ma wani irin mugun daɗin abin take ji har cikin ranta. Yatsar shi ya saka a ciki a hankali yana ɗan jujjuya ta, yana kuma shan nonon cikin ƙwarewa. Wasu irin ruwa na bin yatsar tashi saboda yadda yake ƙwaƙular wurin. Ihu sosai Ikilas ke yi domin gaba ɗaya ta fita daga wannan duniyar wurin. Wani mugun daɗi take ji wanda take ji kamar ba zai ƙare ba. Ya jima yana fingering ɗinta kafin ya zare hannun shi ya miƙe, lulu ear ɗin shi na wani irin lumshewa suna ƙara warewa. "Oh shit my baby, kalli ki ga please," ya faɗa yana fiddo AK-47 ɗinsa daga cikin shock sneaker ɗin shi. Gata ta yi wani irin mugun cika tana diran mikiya kaɗan-kaɗan. Ido Ikilas ta zuba mata kawai tana kallon tana auna yadda za ta kasance a cikin ƙasanta, domin yanzu idonta a rufe suke, ba ta gane komai, ba ta gane kowane yare sai wanda Uncle J ɗinta ya koyar da ita. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina, to ƙofa a buɗe yake, zai iya magana ko saboda a sa shi a group ɗin. Na gode sosai, ni naku ɗan Bello, sai na ji ku. Wallo, please a mana subscribe sannan kuma a danna mana heart.